Haram shine duk abin da Allah da manzansa suka hana, wanda hakan babban laifi ne ga masu aikata duk wani abu na haram, kan yadda wasu lokutan akan samu magidanta da suke ciyar da iyalansu da haram ba tare da sun sani ba. Malam Lawan Adam Giginyu, fitaccen malamin addinin Musulunci a Kano, ya bayyana mana matsayin hakan a mahangar addinin Musulunci.
To ita haram, duk wanda ya dirfafi cin haramiya, to shi kuma yana nisanta kansa da Ubangiji, kamar yadda yake ɗaukan tarin zunubi, sannan yana janye ma in yi addu'a za ta ringa yin nauyin karɓa saboda cin haram da yake yi, kamar hadisin na Sayyidina Rasulullahi da ya nuna wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu lahu. Kaga ga magana, wato cin haram ne yasa Allah ba zai saurare shi ba, Allah bai tare da shi. To in mutum ya je ya nemo haram, ya zo ya kawo iyalinsa ba tare da larura ba, domin idan larura ce, ad-darura tubihul mahzurat. Ita larura ta halatta ma a ci mushi, wannan larura ne. Amma haka kawai sidda mutum ya maida rayuwarsa ta cin haramiya, na farko wannan haram ɗin duk zunubinta zai ƙare a kansa. Iyalansa da yake ciyar da su da haram, su Allah ba zai tambaye su ba. Domin nauyin kawowa shine dama, ba su ba. To amma su ma illa tana shafar su.
Ta wace ɓangare?
Inda illa take shafar su shine albarka. 'Ya'yan da ake ciyar da su da halal sun fi albarka akan 'ya'yan da ake ciyar da su da haram.